Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban kamar da muka saba. Saboda fa tabbas akwai bayanai da ke fitowa daga sassa daban-daban a halin yanzu, musamman wasu daga cikin jerin wasanni da aka murza na wato gasar cin kofin Nations League a nahiyar Turai. Cristiano Ronaldo ya taka rawar gani wa kungiyarsa ta ƙasar Portugal. Kuma tabbas za mu dubi wannan rawa da Cristiano Ronaldo ya taka inda kungiyarsa ta ƙasar Portugal ta samu nasara a wasan da ta fafata. Za mu dubi sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid dan akwai bayanai da ke ƙara ba mu tabbacin cewa abubuwa sun ɗauki ɗimi a cikin sansanin ƙungiyar, musamman dangane da gwagwarmayar da ƙungiyar ta Real Madrid take a wannan kakar. Za mu dubi waɗannan bayanai insha Allah kafin mu dangana ɗakin jinya Thibaut Courtois, Aurelien Tchouameni da kuma Lucas Vazquez, har ma da Eduardo Camavinga na ƙungiyar ta Real Madrid. Akwai bayanai daga kasuwar musanyar 'yan wasa ba da ke fitowa, Alphonso Davies da ma Sergio Ramos. Abin mamaki, rahotanni da ke alakanta shi da ƙungiyar ta Real Madrid akwai bayanai, har ma rahotanni da ke fitowa kan makomar Trent Alexander-Arnold a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da rahotanni da ke alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Za mu dangana birnin Barcelona, bayani kan Rafinha, kalaman mai horo Ronald Koeman na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Netherlands, har ma da ɗan takaitaccen bayani dangane da gwagwarmayar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta yi na rasa tikitin dangana gasar cin kofin Club World Cup na nahiyar Turai wanda za a fafata a ƙarshen kakar wasa ta bana. Za mu dangana Chelsea, bayani kan makomar Christopher Nkunku, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, bayani kan yunkurin ƙungiyar na garin ta maye gurbin Edu, tsohon daraktan ƙungiyar ƙwarai da gaske. Kazalika a sansanin Manchester United zaka ji yadda Ruud van Nistelrooy ya mika saƙon bankwana na musamman wa magoya bayan ƙungiyar tare da kalaman farko da Ruben Amorim a matsayinsa na sabon mai horos da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Sansanin City ma dai zaka ji bayanan da ke fitowa bayan ƙungiyar ta mika takarda na wato ƙalubale ga hukumar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tare da gargaɗi dangane da yadda abubuwa suke faruwa a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila idan ka kasance tare da ni. To ba tare da ɓata lokaci ba dai dole mu dangana cikin wannan tattauna, amma kafin sannan dole akwai jerin mutane da ya kamata mu gode saboda rawar da suke ci gaba da takawa kullum a wannan shafi ƙwarai da gaske. Eh, babu ɗaga kafa, babu kuma kama kafan yaro tabbas. Dan kasan 'yan ƙasar Nijar sun da suka casa ƙasar Sudan a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya, shikenan idan ya buɗe. Jikan Shehu shi da kansa ya zo yana gaya mun, ya ce to dole za a turo saƙon na to muna godiya. Tabbas saƙon sa ya iso kuma muna godiya 100% mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Jikan Shehu a daidai wannan lokaci. Tabbas saƙon ka iso, sai dai mu ci Allah ya saka da alheri. Baban gida Dida na Barcelona, ni kan ma ban san me zan ce gode maka ba, amma dai muna godiya 100% ƙwarai da gaske a wannan mataki, gudumawar ka, rawar da kake taka kullum saboda kawai a kama maka bayanai dangane da Barcelona a sanyin kowace safiya. Ba za ka ji kunya ba ko na minti guda idan kana da ni ƙwarai kwa da gaske. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Manchester United muna da yaya da ƙani. Buhari Lawan da Aibi su ne suka taka rawa ƙwarai da gaske. Ka san shi Buhari rawar da ya taka ta shafi rawar da aka taka na wannan faifan bidiyo da aka sanya na magoya baya. Ai ko dan wahalar da na sha dama ka bari an ji jiki a wannan ɓangaren ƙwarai da gaske. Ko Jamil Biyadam da ya kira na ce masa kai an sha shi kansa ya ce wallahi an sha wuya. A to shine dai, amma aka iya dole ne haka za a dame dai a ci gaba da yi saboda a faranta wa kowa ƙwarai ku da gaske. Da shi da IB mataimakin wance sarkin shugaban magoya bayan Manchester United, shi sarki ne a Manchester United ƙwarai da gaske. IB da Buhari muna godiya 100%. Yawa a dai ga Buhari ya dage dinga kai ziyara shine damuwar mu a wannan matakin, kuma ya daina wahalar da kaninsa da sanyin safiya. Kazalika a gefe guda mun yi maganar Buhari Lawan da IB, to mu ajiye su a gefe guda a cikin sansanin Barcelona. Madi Nura Wailara na ƙungiyar tabbas shi ma sakonsa ya shigo, ce dole a mika saƙon bangajiya saboda wannan faifan bidiyo an yi gwagwarmaya a cikin sa. Shugaban magoya bayan Barcelona Bana shi ma sakonsa ya iso ƙwarai da gaske. Muna godiya 100% Bana, shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. A gefe guda akwai bayani da ya fito daga hannun wato Hassan Keson na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, shi ma saƙon ka shigo, muna godiya 100%. Dan shi tun lokacin da ya ji na maganar account number na yake to shikenan ba za a bar shi a baya ba, shi ma ya kamata ya tura wani abu a ci gaba da ka bayani saboda a ƙara ƙarfin data, ai duk abin da ya dace saboda dai ya zama da cewa babu wani tsaiko, babu ƙalubale, faifan bidiyo zai zo. To Hassan Keson, baka da matsala ko na minti guda, ni dai in kana da ni insha Allah wani bayani wai akan ƙwallo haba ko me ya shige maka duhu.
Zaka ga haske a cikinsa, kana hango da kasan akwai haske, saboda zan warware maka bayani ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Muna godiya ga baki da wannan mutane, baban gida Dida Jikan Shehu, IB da shi da Buhari Lawan ga baki ɗaya, shugaban magoya bayan Barcelona da Nura Wailare da Hassan Keson ɗin ga baki ɗaya. Mun gode da gudumar da kowa da kowa ke ci gaba da bayarwa a wannan shafi, kuma sai dai mu ce Allah ya saka da alheri, kuma ba za ku ji kunya ba. Wannan alƙawari ne ne ɗauka na lashe takobin cewa ba mai jin kunya in dai yana tare da wannan shafi insha Allah, wai dai harkar ƙwallon gaba ne. In kana da ni baka da matsala da yaddan Allah. Kwarai ku da gaske. To kafin mu je ko ina dole ne mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal. Mu jinjina wa Oga tukuna kafin mu je ko ina, saboda Cristiano Ronaldo ƙwallaye biyu zira sai da ya bari wasan ma ta zo ƙarshe. An zo matakin karkare wasan, Ronaldo ya taɓa zare sau biyu, ko da ke ƙasar Portugal ɗin ma bata ɗau ɗumi ba sai da aka daga hutun rabin lokacin nan baki ɗaya. Rafael Leao na shan bol ɗin da nace to waɗannan kwanon su ya ƙare. Oga zira bugun da kai sai mai tsare gida. Pedro ne to ya ƙara. Shikenan lissafi ya faɗa. Bruno kai Bruno jan wuya ne fa. Wallahi Bruno yanzu Bruno ya dawo. Bruno da na sani kenan shine ke ƙwallo yanzu a wannan sansani na ƙasar Portugal. Haba mala, shi kaɗai ne mutum mai ra'ayi United. Daga kaga ƙwallon da ne ya rasulu manzon Allah. Sai Cristiano Ronaldo shi ba. Haba mala, an saro da kawai ya tashi ya watse ƙwallo a raga. Yawa ƙwallo a raga. Yanzu an shiga lissafin ƙwallo nawa? 910. Saura ƙwallaye 90 Cristiano Ronaldo ya cimma wannan buri da ya sanya a ransa na zira ƙwallaye 1000 a tarihinsa na murza leda. Ka san akwai wani bayani da na karanta, bayanin da na karanta shi gaskiya na ji ba daɗi. Dan Ronaldo shi da kansa yake cewa kai zai yi wuya ya cimma wannan nasara na zira waɗannan ƙwallaye 1000. Nace Ronaldo da kansa yake irin wannan magana, gaskiya to akwai matsala. Amma shi ya san mai hango yawa, saboda ya kwana biyu a harkar dan ya san menene yake zuwa yake daga baki ɗaya. Tun da shi da kansa ya wannan kalam, ya faɗi wannan kalma da bakin sa ya wannan furuci, to gaskiya akwai matsala. Amma dai hakan ba shi yana shi ci gaba da yunkuri na ganin cewa yayi abin da ya dace ba. Ni dai na san Ronaldo zai ƙara shekara 2 nan gaba yana ball, ƙwallo 1000 nan za su fito. Yawa to ƙwallo 90 kan haba da Allah, Cristiano Ronaldo ne dai. A to amma dai mu je zuwa, zai iya faɗin haka ma saboda ya rage tsammanin mu, amma shi a cikin zuciyarsa yana son cimma wannan buri ne ya zira ƙwallo 1000. Kuma dukansu idan kana so akwai su a faifan bidiyo za a kama ka kalla. Bambancin sa da na sauran kenan na babu a lissafin ƙwallon atisaye duka. To Ronaldo a wannan mataki yanzu haka shi ne ke riƙe da kambun wanda ya fi zira ƙwallaye, wanda ya fi samun nasarori, wanda ya fi fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da kuma gasar cin kofin wato ƙungiyoyin ƙasashen nahiyar Turai ɗin duka shi ne ke riƙe da wannan tarihi. Gasar zakaru na ƙungiyoyi, gasar zakaru kuma na ƙungiyoyin ƙasashe duka. Kamanta wannan ya mamaye gabas, ya mamaye yamma, yana ƙoƙarin mamaye kudu da arewan gabaki ɗaya. Oga oga ne yanzu haka ya zarce tarihin Sergio Ramos na fafata wasanni a kuma samu nasara a wasannin ƙasashe, inda yanzu haka ya murza wasansa na 132 kenan da ya samu nasara, inda ya zarce tarihin Sergio Ramos wanda yake da nasarori 131 a tarihinsa na murzali da ƙasar Spaniya. Kar ku ce na cika ku da bayanin Cristiano Ronaldo, amma gwani gwani ne. A ɗaya ɓangaren rashin nasara ƙasar Argentina ta shi yasa bana so in yi magana saboda kar wasu su ji an so sa musu zuciya. Mu kuma mun ci biyar da ne ba, ka bar su Nura Wailare kawai a Barcelona da su Dalha. Kawai shine abin da zan ga maka, amma mu dai mun gudu mun kuma ka sakamako shikenan hankalin mu ya kwanta. Kai mu dangana birnin Madrid a wannan mataki sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci wanda fa abubuwa sun fara ɗaukar ɗumi a wannan ɓangare ƙwarai da gaske. Dan an bayyana cewa akwai wuta da yake ci akan wannan sankon Antonio Pintus din yanzu haka. Saboda ana ganin akwai damuwa dangane da salon atisaye da ƙungiyar ta Real Madrid take gudanarwa, wanda wasu suna ganin an wuce zamanin irin wannan atisayen da yake bayarwa. Shi yasa aka bayyana cewa wasu ba sa jin daɗin yadda abubuwan suke tafiya, kuma an bayyana cewa ba su ji daɗi ba saboda yanayin yadda manema labarai suka ɗauki abun ake ta kan gabas da yamma kudu da arewa da shi na cewar ƙungiyar tana fuskantar gwagwarmaya, kuma Antonio Pintus baya saka su akan matakin da ya dace. To ka ji Antonio Pintus tuntuni ba mu taɓa jin irin wannan ƙorafin akan sa ba sai yanzu na cewar abin da yake amfani da shi an wuce shi. Saboda Allah dai duk saboda Mbappe ya zo ya rikita ƙungiyar, Toni Kroos ma jingine takalma. Kuna ɗauka wasa ne wanda magana da nake ko? Mu je zuwa dai. Yawa mu je zuwa, amma dai Antonio Pintus ɗin nan tun da kaga waɗannan rahotanni suna zuwa suna dawowa, to ƙwarai da gaske akwai damuwa a cikin lamarin. Saboda an bayyana cewa wasu daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid yanzu haka suna buga wasanni ne da raunuka da suke ɗauke da shi. An bayyana cewa misali Aurelien Tchouameni tun daga farkon kakar wasa ta bana ke ɗauke da rauni a jikinsa.
'Yan wasa 17 an bayyana cewar da rauni a jikinsu suke murza wasanni wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda an bayyana cewar da yawa daga cikinsu sun buga wasa fiye da ɗaya suna ɗauke da irin wannan rauni, wanda an bayyana cewar waɗannan raunuka su ne aka bayyana cewar akwai alamomin tambaya akan aikin da Antonio Pinto suke a ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ka san me yasa suke ɗora laifin a kansa? Saboda atisayen yanayin da kuke shirya tunkaran wasanni yana da matuƙar tasiri akan yanda raunuka za su faru a cikin togar koko ba za su faru ba. Wani lokaci ba ya gajiya ba ne kawai, wani lokaci kuma ba dukan da aka maka filin wasa ba ne, dan ka san akwai raunukan da su kaɗan su suke faruwa. To alamun cewar ba a tafiyar da kai akan matakin atisayen da ya dace kenan wa jikin ya amsa, shi yasa kake gwagwarmaya idan ya zama da cewar ka samu wasanni a jikinka waɗanda sun zama da cewar sun yi yawa a jikin mutum, sai ka ga raunin ya zo ya mai yawa. Misali Ansu Fati, da a ce akwai mutane wanda suka tafiyar da shi akan matakin da ya dace a birnin Barcelona, da duk waɗannan raunukan da yake samu abin ba zai yawa haka ba. Da ya ƙara gina jikinsa da kyau da ya dawo daga wannan rauni da ya tafi ya je shekara kusan 2, dan yayi raunin ina ga bayan wata 18 ya sake samun irinsa ya kula lalata kafarsa irin na wannan Eder Militao. To shine matsalar da ya faru. To shine korafin da ake na cewar Antonio Pintus ba ya shirya 'yan wasa akan matakin da ya dace a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To dangane da maganar raunuka, Thibaut Courtois na ƙungiyar an bayyana cewar ana sa ran zai dawo bayan hutun wasannin ƙasashe. Aurelien Tchouameni tare da Lucas Vazquez a wannan mataki suko ana sa ran cewar za su shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ne a wato wasan da za ta fafata da ƙungiyar ta Liverpool a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Wasan da dogo ke cewa an ji an doke Madrid wai za su bar sarauniya a birnin Atalanta, ka wulakanci da Allah da Annabi. To Eduardo Camavinga shi ma an bayyana cewar zai da sansanin atisayen ƙungiyar ta Real Madrid nan ba da jima ba, saboda zai rasa wasan da ƙasar Faransa za ta murza na biyu a wannan hutun wasannin ƙasashe, saboda an dakatar da shi sakamakon katin gargaɗi da ya karɓa, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. To dai kaji Aurelien Tchouameni, Thibaut Courtois da ɗan wasa Lucas Vazquez har ma da Camavinga ya kamata su kasance a shirye, duk da Camavinga ba rauni ke ɗauke da shi ba, amma dai muna sa ran za su kasance a shirye domin tunkaran wasa da Madrid za ta murza daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashe. Ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a halin yanzu ta saka shi kuma ya taka rawa a karawarsa guda ɗaya da ya fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna, Raul Asensio. An bayyana cewar yanzu haka Madrid ta riga ta shiga tattauna da wannan ɗan wasa dangane da yadda za a inganta kontraginsa a kuma sabunta shi a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a wannan mataki, kamar da bayanai suka tabbatar. Eh, dabara ne mai kyau, ai yaro ne ƙarami. Inda ya nuna yanzu yana ɗauke da abu mai kyau, ka ai sai a sabunta kontraginsa, ajiye shi kawai shike. Daga wani nan zuwa ɗan wani lokaci za a ci ribarsa ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan gabar. Ka tsaya mu je shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu karɓi wannan sako kafin Abdullahi ya zo ce ba haka ba. Bari in muka karɓi saƙon, akwai bayanai a sansanin Real Madrid. Za mu je kasuwar mu sanya ɗan wasa Alphonso Davies, Sergio Ramos, duk akwai bayanai akan su ƙwarai da gaske, har ma bayani kan Trent Alexander-Arnold da kuma Jonathan Tah na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallake shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 080 28403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034.
32 1401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna, domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare, saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga sassanin shagon Bala Special Suya a wannan mataki, amma fa birnin Madrid za mu makale mu ci gaba da tafiya tare da sa Abdullahi ƙwarai da gaske a wannan mataki, duk da cewar an je wannan fili nasa an ci shi daki. Alhaji Aliyu Sale Mahuta, eh, ƙwarai da gaske shine ya je har wannan shago ya ci su da yaki bayan wasan hamayya na El Clasico. To a cikin sansanin Real Madrid, ɓangaren inganta tawaga, Alphonso Davies na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich an bayyana cewa ya kulle yarjejeniya yanzu haka da Real Madrid na cewar a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu zai sanya hannu akan wannan contract tare da ƙungiyar ta Real Madrid, wanda hakan zai tabbatar da cewa daga zaran kakan wasa ta karkare, wannan ɗan wasa jakarsa kawai zai ɗauka ya dangana birnin Madrid. In yi ga dama ma yana iya yin irin ta Usman Dembele. Kasan Dembele da zai bar Borussia Dortmund, tsabaraken Barcelona sun hure masa kunne, ya tafi ma ya bar kayansa a Borussia Dortmund din, a birnin Dortmund ya tafi ya bar kayansa ma, ɗakinsa in ka gani kaca kaca komi dai. Ka san mutum yana da kuɗi, haka kayan da ya ɗauka ina ga bai riga ɗaya wando ɗaya ɗauka ba, kawai ya saka a jaka maza maza ya dangana birnin Barcelona, saboda to anan ne suke biyan sa, can zai je karɓi kuɗaɗe masu kauri. Shikenan rayuwa ta canja, sai ka manta da abin da ya wuce kawai. To abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid take shirin yi kenan yanzu da Davies, dan bayanan sun tabbatar da cewa an kulle yarjejeniya yanzu haka. Kawai jira ake watan Janairu ta zo ya sanya hannu akan wannan contract, kuma kakan wasa tana karkarewa ya zama mallakin ƙungiyar ta Real Madrid. Wasu rahotanni na bayan fage ma da suka fito sun bayyana cewa da gaskiya zuwa yanzu ba a sanya hannu akan komai ba. Yarjejeniyar ne kawai ta kullu, amma Madrid tana ganin cewa tabbas Alphonso Davies zai yi wuya idan ba ta ɗauke shi ba a wannan shekara ta 2025, musamman a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda ƙungiyar ta Real Madrid take fata. To kaji ba sun fara cefane tun kafin a je ko ina. Wataƙila zai irin cefanen da suka yi ƙarƙashin jagorancin Zinedine Zidane na ga shekara ta 2020 ne, lokacin da suka yi bala'i suka sayi su Eden Hazard, Ferland Mendy da suka kawo su, wanda ma da yawa daga cikinsu ba su yi tasiri ba. Ina suke yanzu? Ɗan wasan da suka saya a wannan lungun duk ina suke? Kawai Zidane ne ya kar kuɗi na banza. Ina ga maka, ina ga lokacin suka sayi Militao ko Militao, to ban dai sani ba. Allah da Annabi kai haba. A sansanin ƙungiyar ta Real Madrid har yanzu, Sergio Ramos ɗan wasa ne wanda aka bayyana cewa yanzu haka yana ganin yana da wani wato feji guda ɗaya da ya rage wanda yake so ya kulle a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid. Zai koma wannan ƙungiya saboda ya zama da cewa ya rufe abin kirim, yana son jingine takalma ne a ƙungiyar. An bayyana cewa maganan yanzu ba magana ce ta kuɗi ba. An bayyana cewar Sergio Ramos kofarsa a buɗe take na ganin ya amince da ko nawa ne za a bashi, zai amince koma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya ci gaba da murza leda. An bayyana cewar matsalar shine Real Madrid tana son cefano dan wasan baya a shekara ta 2025, kuma irin dan wasan da take son ɗauka shine irin Lukeba ko kuma Jorrel Hato na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax. Sergio Ramos an bayyana cewa yana da cikakkiyar biyayya wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Real Madrid ma haka tana da cikakkiyar girmamawa wa ɗan wasa Sergio Ramos saboda shi fitacce ne a tarihin ƙungiyar ta Real Madrid. An bayyana cewa ƙungiyar a wannan mataki bata sahale masa ko na minti guda na ganin ya dawo wannan ƙungiya ba, saboda shirin ta gabaki ɗaya daban ne da irin shirin da Sergio Ramos yake da shi a wannan mataki, kamar da bayanai suka tabbatar. Kamar na yi magana na kwanakin baya bayan nan fa. Ina ga na yi magana da nace zai wuya Madrid su ɗauki Sergio Ramos saboda shekarunsa, ba za su yadda ba yi haɓa matsiyatan nan su Florentino Perez. Kuma ka san rabuwan ma dama ba an yi wani rabuwan daɗi ba ne ba, kawai dai an yi rabuwa ne dan kawai an rabu shikenan. Sergio Ramos ya ji ya gama shan kukansa kawai ya tafi saboda ya so a bashi contract, abin ya zo ya gagare yiwuwa, suka yi mai wulakanci. Dan wannan wulakanci ne, yana da tayin akan teburinsa ba, an masa tayi, ya je ya tunani ya dawo zai ɗauki tayin akan teburinsa ne da aka ce masa babu tayin, wanda a tayin da aka masa ma an rage masa kuɗi, an rage shekarun da ya kamata a ce an bashi duka. Ya je tunani ya dawo suka ce kai mun ɗauke contract mu akan teburi, tafiya za ka yi. Shikenan aka kore shi. To yanzu kuma gashi yana son dawowa saboda yana son ƙungiyar tsakaninsa da Allah. To Madrid din an bayyana cewa kasuwar musanya 'yan wasa na 2025 ba Davies ko kuma Jorrel Hato ko Luke ba kaɗai take kallo ba, dan lissafin yana nan kan Jonathan Tah na Bayer Leverkusen da kuma Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. To mu je Liverpool din mana kawai. Ka san me, Madrid ɗin nan suna da iskanci, maganar gaskiya.
Yawwa, saboda Madrid yanzu kowa ma ya riga ya gane an yi ittifaƙin cewa suna hura kunnen 'yan wasa. Za su hure maka kunne ya zama da cewa duku ya digirin tsika karkare kontragin ka a cikin ƙungiyar ka, kuma su zo su ɗauke ka a kyauta, wanda hakan ya nuna cewa suna cin zarafin jerin kungiyoyi kuma suna nuna ƙarfi tare da fin ƙarfi gabaki ɗaya akan waɗannan jerin kungiyoyi gabaki ɗaya. An bayyana cewa daga lokaci zuwa lokaci suna amfani da 'yan wasan su kamar yadda suka yi da Vini Junior da Kylian Mbappe da Jude Bellingham, wanda yanzu haka mun daɗe muna faɗa abin da suke ƙoƙarin yi kenan da Jude Bellingham akan Trent Alexander-Arnold, wanda wannan rahoto yana ɗauke da wannan bayani kai tsaye. Inda na gaya maka sunan ya fito ƙarara a fili, Jude Bellingham da shi da Trent Alexander-Arnold, abin da Jude yake ƙoƙarin yi wa Trent Alexander-Arnold kenan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. To Allah ya kyauta, amma dai dama ita ƙwallo haka take, maganar gaskiya. Yawwa, in ka fi ƙarfin wani nuna mar ka fi ƙarfinsa, ba wai a cikin filin wasa ba, har a waje. Idan yana da ɗan wasa je ka ɗauki ɗan wasan. Wallahi tallahi Abba babu yanda iya. Da shi da Alkasimu sai dai su gama jawabinsu kawai, kowa ce za su ci Premier shikenan, amma ba su isa su taka Madrid birki kan Trent ba. To bari mu ga yadda abin zai kasance, amma dai gaskiya akwai matsala dangane da maganar Trent Alexander-Arnold, don wasu rahotanni masu yanzu haka an bayyana cewa yana watsi da duk wani tayi da aka bashi ne sabunta contract sa Real Madrid. Madrid kuma tana nan tana ƙara matsa lamba, ana tattauna nan da wani ɗan lokaci za ta kammala dukkan abin da ake buƙata, musamman ta ɗauke shi a kasuwar musanya ɗan wasa na 2025 ɗin nan a kyauta. Shine harin ƙungiyar ta Real Madrid kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Kaji ina wulakancin nasu. To bari dai mu gani. Amma dabara ne, duk wanda ya iya ya wanke allansa kawai, shine abin da zan gama a wannan mataki a cikin sassanin ƙungiyar ta Liverpool. Duk da naka Curtis Jones ya taka rawar gani wa ƙasar Ingila, ya lashe gwarzon dan wasa a karawan da suka yi, ya nuna bajinta, har na ga Abba yana ta turo bayani akan sa, yana ta jawabi kaza kaza, waya mutuwa da bari mu gani. Yau bari mu gani yanda abin zai kasance. Wani lokaci ba wai farkon kakan wasa kai tafi, ka bari Disambar nan tafi, in riga ta jike, Curtis Jones ya samu rauni ya tafi, dan kasan shi ma ƙwararren dan zuwa rauni ne, in ya tafi sai mu zo muna kiran waya muna tambaya, sai mu kira rajista. Kwarai ku da gaske. Bara mu je shagon Suleiman a wannan mataki mu karɓi wannan sako. Daga nan sai birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya, inda fa tabbas a nan akwai bayanai ƙwarai da gaske.
Ina masu neman tunnel, tabbas sauƙi ya same ku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Saboda idan kana buƙatar tunnel Super 25 kake so ko Super 30 ko Super 40, ƙwarai da gaske sauƙi ya same ka a wannan mataki, tunda fa tabbas akwai Suleiman wanda ya kama maka bayani kai tsaye dangane da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel. Ba ma a wannan mataki ya tsaya ba, duk wani abu da kake buƙata wanda ya shafi tunnel gabaki ɗaya, kamar yadda Turawa suke faɗa wai pieces, zaka same shi a wajen Suleiman insha Allahu. Akwai azil na Super 25, Super 30 da kuma Super 40 duka a wajen Suleiman insha Allah, idan ka dangana zaka samu wannan abu gabaki ɗaya. Akwai azil na Dangote a wajensa ƙwarai da gaske. Kazalika ba fa a nan bayanin nasa ya tsaya ba ƙwarai da gaske, saboda akwai bayanai da suka shafi maganar spring na Dangote duka akwai a wajensa, akwai center tunnel 25 da 30 duka insha Allah in ka dangana wurinsa zaka samu. Kazalika akwai copper spring, wato shi ma a wannan shagon Allah da na Suleiman zaka same shi in Allah da wanda wannan copper spring din 30 akwai shi. Akwai plate na kan azil na super 30 duka akwai a wannan ɓangaren Allah da. Akwai clip ƙarami da babba kamar yadda Turawa suke faɗa wai small da kuma big, to akwai shi a wajen Suleiman in Allah ya da a daidai wannan lokaci. Kazalika a wannan wuri ma dai ba nan bayanin sai ya tsaya ba, saboda tabbas duk wani abu da ya shafi maganar hub da drum duka akwai shi na super 25 da 30. Akwai brass bushing wanda shi ma na super 25 da 30 akwai sa a wajen Suleiman din Allah ya da, idan ka dangana shagonsa zaka samu ƙwarai da gaske. Kazalika akwai drum na Dangote wanda akwai inci 9 akwai kuma inci 7 insha Allahu idan ka dangana zaka samu. Akwai bayanin da ya shafi maganan beam na super 25 da kuma super 30, akwai center board da kuma washa duka a wajen Suleiman a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake buƙata in dai wai harkan tunnel ne, ka je wajen Suleiman kawai an kulle ƙofa. Ba a ko ina yake ba, illa iyaka kawai ka dangana Nnamdi Azikiwe da bypass da ke sabuwar Fanteka. In Allah da kana dangana wannan yanki ko ka lalube shi akan lambar waya 08064073720 ko kuma 07017615988. In Allah da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel Suleiman ya kama sauƙi, ka lalube shi domin ganin cewar ka samu bayani da ya shafi maganin harkar tunnel cikin kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata insha Allah.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Suleiman a wannan mataki birnin Barcelona ta ƙasar Sifaniya za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙwarai da gaske.
Ka san ƙasar Brazil ta taka wasa karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina ne suka buga wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya 'yan ƙwallon tsakar daren nan. Rafinha ya zira bugun tazara, wanda wannan bugun tazara da ya zira tabbas ya tabbatar da cewa wannan tarihi ne, dole kuma a rubuta shi a cikin littattafan tarihi. Dan ya zama ɗan wasan ƙasar Brazil na farko da ya zira ƙwallo a bugun tazara a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya tun Roberto Carlos a shekara ta 2005. Ka gane cewa wallahi darajar ƙasar Brazil ɗin nan gabaki ɗaya ma ya zama shirme. Abin ya bani mamaki, saboda idan kai la'akari zaka ga akwai 'yan ƙwallo da suka yi irin su Neymar a wannan lokaci bai samu nasarar zira bugun tazara a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya ba kenan. Neymar ni shine ma wanda ya fi bani mamaki, dan ka san Neymar maye ne, Neymar ɗan ƙwallon ne na ƙwarai in ga maka. Kawai dai shi abin nasa ne sai a hankali. Ya ƙi ya sa jiki ya ƙwallon wani lokaci, wani lokaci kuma yana ƙwallon amma ba bai ga damar nuna iyakar iya, wani lokaci kuma yana taka rawa. Amma me ya zo a lokacin da Cristiano Ronaldo da Lionel Messi sun mamaye ƙwallo ne gabaki ɗaya. Shi yasa mutane da yawa ba su san irin guduma ɗan wasan ya ba. Ka je ka kalli Neymar a Santos a lokacin da ya fito, lokacin na Brazil ɗan 17 18 ɗin nan. La ilaha illallah. Haba malam. Wannan ɗan ƙwallo ne na gaya maka. Wallahi kawai dai rashin rabo ne da zuwa irin lokacin su Ronaldo da su Messi. Amma da yanzu ne inda ake ta hayaniya kan Ballon duk zai ci Ballon d'Or nan. Aradu zai ci. Kuma ka san da yake shi gabaki ɗaya bai ɗauki komai da muhimmanci ba, an yi ittifaƙin duk shekara sai ya rasa watan Fabrairu saboda akwai bikin cika shekara da kanwarsa take a wannan lokaci, kuma bai taɓa rasa wannan bikin ba. Ka dai ji bayanin, sai dai Allah ya kyauta kawai lamarin ƙasar Brazil da ɗan wasan ma gabaki ɗaya. Amma bari mu ga yadda lamarin zai kasance. Rafinha dai ya karya wannan tarihi inda halin yanzu shine ɗan wasan da ya zira ƙwallo tun Roberto Carlos a bugun tazara tun shekara ta 2005 a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya. Ronald Koeman, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Netherlands a wannan mataki, ya ba da ba'asi dangane da maganar raunin ɗan wasa Frenkie de Jong a cikin sansanin ƙungiyar. Ya bayyana cewa shi ba shi da wata masaniya ko Frenkie de Jong zai iya buga mintuna 90 a wasa guda. Ba shi da wata masaniya ko wani minti guda dangane da wannan lamari a halin yanzu. Ronald Koeman ya bayyana cewa tabbas Frenkie de Jong ya lalubi mai horas da 'yan wasan Barcelona Hansi Flick sun gana, ya kuma tattauna da shi ma tun kafin ya zo birnin wato birnin Amsterdam ta ƙasar Netherlands din domin tunkarin wasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar ta ƙasar Netherlands. Ya bayyana cewa shi ma Ronald Koeman sun gana da Frenkie de Jong dangane da maganar raunin nasa, kuma za su ga yadda wannan lamari zai kasance. Ya haƙura da ƙwallo kawai. Ya haƙura, in ya haƙura wataƙila lissafin ta tahi mai ta yadda ya kamata, amma dai yanzu kam gaskiya akwai damuwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske, musamman kan wannan ɗan wasa, saboda lafiyar Frenkie de Jong ta zama alaman tambaya. Ga karɓar kuɗaɗe masu kauri, ga ba lafiya, dole wanne da aje kuɗin asibiti ko kuɗin albashin ka Frenkie de Jong saboda Allah. Kuma ƙungiya irin Barcelona wanda gwagwarmaya take gabaki ɗaya kai tsaye a cikin togarta a duk lokutan da maganar kuɗi ya taso. Har yanzu ba su gama warwarewa ba, don ka san wannan kuɗin da aka karɓo ma na yarjejeniyar riga da aka kulla, ƙarshe wataƙila ba zai iya shiga lissafin Barcelona ba sai a kakan wasa mai zuwa. Ina ga wataƙila sai ƙarshen kakan wasa. Wannan yana iya taimaka musu kulla wannan yarjejeniya na wato ɗaya ɗayan nan kenan. Ka san ɗaya ɗayan nan ba ma kaɗai ɗan wasa ɗaya shiga ɗan wasa ɗaya fita ba ne, a'a, yarjejeniya ne wanda idan an kullo ta duk kuɗin da Barcelona ta samu, kaga wannan kaman euro miliyan 128 ɗin da za su karɓo daga wannan kamfani da suka kulle yarjejeniyar riga da shi, in suka karɓo shi duka kuɗin za su iya kashewa a kasuwar musanyar 'yan wasa, za su iya saka kuɗin a cikin lissafin albashin su duka za su iya kashe shi. Tunda ka san yanzu lissafi ne ake na gaba ɗaya, in ka ci riba ma sai an zauna an lissafa kafin a yanke maka ga irin kuɗin da za ka kashe a cikin riban da ka samu. Ina ga kuɗin riban da ake kashewa ina ga baya fin kashi 70 ne ko 50. Wani mataki ne kusan irin haka ake kashe irin wannan kuɗin. To kaga amma in zuka wannan yarjejeniya ta kullu zaka iya samun euro miliyan 100 ka kashe euro miliyan 100 ko nawa ka samu kana iya kashe shi cikin kwanciyar hankali, wanda hakan zai buɗe ƙofa a rajista wa ɗan wasa cikin kwanciyar hankali a kuma ajiye dukkan wani bayani da ya shafi wannan lamari ƙwarai da gaske. To bari dai mu gani a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona. Yahaya Birni wanda ya kasance magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ɗan gani kashenin ƙungiyar ƙwarai da gaske da ke ƙaramar hukumar Ningi a jihar Bauchi, tabbas ya lalube ni mun tattauna ƙwarai da gaske dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona.
Kuma ya miƙo saƙon tambayarsa ina ga tun da daɗewa, saboda lokacin wasanni sun ɗau ɗumi, kai yayi zafi, ban samu na yi bayani dangane da gasar cin kofin Club World Cup kuma menene dalilin da yasa babu Barcelona a cikin jerin ƙungiyoyi da za su tunkari wannan gasa ba. Ba ma ita kaɗai ba, sauran jerin ƙungiyoyi da dama a nahiyar Turai wanda ba za su samu nasarar buga wannan gasa ba. Dan kasan da aka zo, ina ga kwanakin baya mun yi bayani dangane da hanyoyin da aka bi wajen ɗebo ƙungiyoyin, salon da aka yi amfani da shi. Na farko, an bayyana cewar jerin ƙungiyoyi da suka lashe manyan gasanni na nahiyar Turai, wato gasar cin kofin zakaru da gasar cin kofin Europa a shekaru 4 da suka gabata ko biyar ne, sun samu nasarar tikitin shiga ga wannan gasa kai tsaye. Sai kuma aka zo aka koma matakin lissafin jerin ƙungiyoyi waɗanda ya zama na cewar a matakin jadawalin hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai, duk wasa idan kai nasara a cikinsa a gasar cin kofin zakaru, akwai makin da ƙungiya take samu. To abin da suka kenan aka kanta ta gabata, sai aka ɗauko wannan jadawali sai aka yi amfani da shi. To a wannan jadawali da Barcelona ta taka rawar gani a gasar cin kofin zakaru, ta tsallake karawanta da PSG tare da nasara, to da ta samu tikiti kai tsaye na shiga wannan gasa na cin kofin Club World Cup, amma bata samu ba. Kuma idan ka duba zaka ga bata cikin jerin kungiyoyi da a shekaru 4 da suka gabata ta samu nasarar lashe ɗaya daga cikin manyan gasanni na nahiyar Turai. Bata ci Europa ba, bata ci gasar cin kofin zakaru ba. To shi yasa aka barta da jan aiki. Atletico Madrid, nasarar da ta samu ita kuma akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta, wato menene sunan su, Inter Milan, su kuma shine ba su wannan tikiti na biyu a ƙasar Spaniya, dan dama Madrid tana da shi. To ana buƙatar ƙungiya ɗaya wanda za ta bi sahun Madrid su dangana wannan gasa na cin kofin Club World Cup ne. To sai Atletico ta ɗauki wannan tikiti, sai aka bar Barcelona a gida. To asalin ainihin abin da ya faru kenan, tunda ka san nahiyar Turai tana da jerin ƙungiyoyi 12 ne, 12 aka ɗauka a nahiyar Turai, amma ba Barcelona ba Manchester United, duk dai babu su a cikin lissafin ƙwarai da gaske, wanda su ne jerin ƙungiyoyin da za ka yi mamaki ka ce to ya akai babu su. To ka ji bayani a jadawalin hukumar ƙwallon gaba ta nahiyar Turai ne ba ku ƙoƙari ba. Shi yasa da a ce Manchester United ta buga gasar cin kofin zakaru ne makakan da ta gabata, to ita ma wataƙila tana iya samun dama. Amma kaga Barcelona ta je kuma PSG ta musu tsiya, Atletico Madrid ta ɗauki tikitin kai tsaye, shikenan aka wuce wajen. Kai mu ajiye Barcelona a wannan mataki, mu dangana filin wasa na Stamford Bridge, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. An bayyana cewa yanzu haka Chelsea bata sanya farashi ko na minti ɗaya kan ɗan wasa Christopher Nkunku ba. Yawwa, duk da an bayyana cewar Nkunku baya jin daɗin zama a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea saboda baya samun isasshen lokacin taka wasa. Amma an bayyana cewar ɗan wasan har yanzu yana da imanin cewar zai samu lokacin murza wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, musamman a wannan lokaci da aka shiga lokaci mai ɗumi a kakar wasa watan Disamba. Ya san cewar wannan lokuta da za a yi na bikin Kirsimeti, bikin sabuwar shekara, zai samu lokacin da zai iya taka wasa a cikin wannan tawaga saboda yawan wasanni da ke gaban kowace ƙungiya. An bayyana cewa Manchester United bata tuntuɓi ƙungiyar ta Chelsea kan Christopher Nkunku ba. To ko 'yan wasan gaba nawa za ku saya? To shine dai. Nkunku mun riga mun gama bayani a kansa, ko shi karan kansa Abubakar Umar ɗin ganji, shugaban buga bayan ƙungiyar ta Chelsea, bayanin da ya nuna cewa ƙwarai da gaske dole Nkunku haƙuri zai yi ya ci gaba da jiran su, idan lokaci yayi zai samu lokacin sa na taka wasa. Kuma shi ma wannan rahoto kusan abin da yake faɗa kenan. To shugaban magoya baya dai kaji bayani kan Christopher Nkunku da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan mataki ƙwarai da gaske. Bari mu gani. Eh, ka san yanzu an shiga mako hutun wasannin ƙasashe ta ɗau ɗibi, labarin duk jiba jiba ne, in dai ba kungiyoyi irin su Manchester United da Real Madrid da suke cikin damuwa ba, ko da ke Manchester United sun farfado, wanda hakan yasa shugaban magoya bayan ƙungiyar ta Manchester United, eh ƙwarai da gaske, aibi ba ya zo da albishir ne, ko in ce ni na zo da albishir din wa ɗaya daga cikin jigajigan magoya bayan Manchester United a wannan shafi ƙwarai da gaske, saboda shugaba shi da kansa ya bayyana cewa ya gamsu da rawar da wannan bawan Allah ke taka musamman a kwanakin baya bayan nan. Ya ce magana ya riga da ya kare, kawai a gabatar da shi, kuma ya bashi sarauta na musamman. Nake to za mu ɗauki jakakkunan mu mu tafi can mu je kawai ai biki, saboda a kasuwan yaji za mu kwana. Ina gaya maka, ka san ya kware ne shi arkansa kenan. Na gaya maka, in ga wani yaji da yake saka ma za ka rantse ka ce kawai an je an kai ka gonan yaji ne. To Muhammad Mu'az Zamba na Manchester United, shugaba ya gamsu da rawar da kake taka, shi yasa ya ce a baka ministan cikin gida a cikin sassanin Manchester United. Kuma takarda ta zo ofishina, na buga mata stamp, ban tura maka ofishin ka ba, na ce sai ka ji a faifin bidiyo sai ka neme ni magana kawai. Billahi lazi. To shugaba ya baka wannan sarauta a wannan mataki na cewar yanzu haka kai ne sarkin ministan cikin gida, kada rage maka, ba sarki ba, kai minista ne. Duk da sarki sarki ne a ko ina mun sani, amma yanzu an baka minista.
Yawa, ministan cikin gida a cikin sansanin Manchester United, Muhammad Mu'azzam Ba, muna taya ka murna ƙwarai da gaske a wannan mataki, kuma muna fatan za ka yi aiki tukuru ba irin aikin Erik ten Hag ba. Yawa, ka irin aikin Ruud van Nistelrooy, ka ci gaba da taka rawa, ka ɗora akan wanda kake. Kai jan wuya ne ƙwarai ku da gaske. A kasuwan yaji za mu ne wannan ga maka tunda Asabar ta zo. Ruud van Nistelrooy, tsohon mataimakin mai horar da 'yan wasan Manchester United kuma tsohon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar na wucin gadi wanda aka ba shi rikon ƙungiyar na rikon ƙwarya a 'yan kwanakin baya bayan nan, ya rubuta saƙon ban kwana na musamman wa magoya bayan Manchester United. Da na kalli wannan takardar sai da na tausaya masa. Na ce dai a maganar gaskiya, in an kalli abin ta ɓangaren ka ba a kyauta maka ba, Van Nistelrooy. In kuma an kalli abin ta ɓangaren ƙungiyar, shine abin da ya dace. Babu yanda aka iya, kawai a barka ka tafi, a rufa Ruben Amorim asiri, a rufa su Ineos din asiri, ka tafi kawai, shine maganar gaskiya. Ka samu yan kuɗaɗe, akwai kaya, dole ba yadda za a barka ka tafi haka kawai a banza a wofi, kuma ka sanya hannu akan contract shekaru 2. Mai gidanka da ya kaka ne bai iya komai ba tana shine inda matsalan ya faru. To Van Nistelrooy an bayyana cewa ba tare da ɓata lokaci ba har ya mika takardar neman aiki a ƙasar Ingila, saboda tuni ya tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Coventry City domin ganin cewar an saka shi a cikin jerin masu horaswa da ake lissafin ɗauka domin ganin cewar sun horas da wannan ƙungiya. Kaga ba ɓata lokaci kenan, in ya samu Coventry nan shikenan zai ƙara tallata kansa a ƙasar Ingila, wanda in yi sa'a ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin nan su da su ɗauke shi, wala Allah ko ma wanda ba su kai manyan ƙungiyoyi irin Manchester United ba zai iya dawowa saboda ya ƙara tallata kansa kafin wata babbar ƙungiya ta yi yunƙuri na ganin cewar ta kawo shi a daidai wannan gabar. Van Nistelrooy, sai dai mu maka fatan alheri, mun tausaya maka, amma in dai maganar gaskiya za a yi, abin da ya kamata mai horaswa wato Ruben Amorim kenan yayi dangane da lamarin ka a wannan mataki ƙwarai da gaske. Duk da kamar da na bayani kwanakin baya ba, za ka iya gani ka ce eh, ai ko Sir Alex Ferguson da ya zo ya shawarci David Moyes bai ji shawararsa ba, a ƙarshe ga yanda abu ya zo ya kasance. Haka ne, abubuwan suna nan, amma Amorim da alama ya shirya wannan aiki ba ƙwarai ku da gaske, tunda a wannan mataki an bayyana cewa dai har yanzu United tana dakon takardar visa na wato shi Ruben Amorim tare da ma'aikatansa domin ganin cewa sun kama aiki a cikin sassanin Manchester United. Amma duk da haka United din an bayyana cewa fatan ta yana nan, kuma tana lissafin cewa a mako mai kamawa da wuri mako a wannan mako mai horaswa Ruben Amorim zai horas da tawagar Manchester United shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ana nan dai ana ci gaba da dakon takardar bizan nan ƙwarai da gaske, amma tuni Ruben Amorim ya dangana filin wasa na wato Old Trafford, ya shiga sansanin tattaunawa da manema labarai, ya gana da su, ya ba da ba'asi daban-daban. Na gaya maka ni dai yanzu gaskiya burge ni yake, dan kullum yana nan yana dariya, yana murmushi, yana washe baki, hankalinsa a kwance. Gashi yana da turanci mai kyau, ya iya turanci, gashi ya nuna cewa yana son aikin ƙwarai da gaske, kuma ya nuna cewa yana da zuciyar da zai aikin a wannan mataki. Abin ga gani dole zai kayatar da kai sabon mai horaswa, kuma babu wani matsin lamba, musamman wannan nasara da ya samu akan City, abin ya kwantar da duk wani zafi dangane da wannan aiki da wani ƙalubale da zai fuskanta gabaki ɗaya. Ya zama na cewa abin kamar an kashe wuta haka yi. Ba wani gidan jarida yanzu da yake korafin United ta kawo Amorim, saboda kowa yana ganin cewa shine mutumin da ya dace, musamman bayan wannan nasara. Nasaran ta ɗauke masa wannan matsin lamba, duk da a cikin zukatan magoya bayan Manchester United mun san cewa ƙwarai da gaske da yawa daga ciki suna tsammanin abu da yawa a wannan ɓangare na wannan mai horaswa ƙwarai da gaske. Gambo Umar ya fito na yankin sa, network aka yanke, ina ga maka sai yanzu Allah ya ce zai zo biya bashi. Ka gama biyan bashin ka ka zo ka same mu ƙwarai ku da gaske a wannan mataki. Amma dai Ruben Amorim, sabon mai horaswa, ya miƙa saƙo na musamman ga magoya bayan Manchester United. Yawa, ya bayyana cewa wannan shine karo na farko da yake horas da wannan ƙungiya, kuma dole zai ba da wannan ba'asi. A farko dole bayyana cewa girmamawa ne, karramawa ne a gare shi ya tsinci kansa a cikin irin wannan ƙungiya, wanda ya bayyana cewa shine kaɗai abin da ya kamata ya yanke hukunci akai dama ya tsinci kansa a wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa a cikin ƙungiyar a jikinsa yana jin yadda girman ƙungiyar yake. Ya bayyana cewa a wannan mataki zai yi dukkan abin da ake buƙata saboda ya kawo nasara birnin Manchester, kuma ba ma ɗaya ɓangaren ba, ɓangaren ja, tsohuwar Manchester, Manchester ƙauyen da muka sani tuntuni kafin ta birnin ta fito. To shine abin da ya bayyana a wannan mataki, dan daga shi mun ga misali ya casa mai horoswa Pep Guardiola a wasan da suka fafata a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ruben Amorim ya bayyana cewa ko makaho ne zai ga abin da yake ƙoƙarin yi a cikin tawagar wasanni da yake fafatawa. Ya ce wasu za su iya so Wasu za su iya so wannan abu, wasu ba za su iya so ba, amma dai in ka kalli tawagarsa ka san cewa akwai abin da yake ƙoƙarin yi, musamman yadda yake shirya 'yan wasansa, musamman yadda yake tunkaran wasanni. Ya ce akwai wani mataki wanda yake so tawagar Manchester United su cimma nan ba tare da ɓata lokaci ba. Ya ce shi ne matakin da yake so ya cimma ƙwarai da gaske na cewar su shirya tawaga ta hanyar da dace kuma su tunkari wasa da zammar samun nasarori. Ruben Amorim ya bayyana cewar mutane suna magana dangane da salon 'yan wasa uku a baya, huɗu a tsakiya da kuma uku a baya ko kuma huɗu a tsakiya, wato 'yan wasa huɗu a baya kai uku a tsakiya, uku a tsakiya, 4-3-3 a turanci kamar da turawa suke fara. Ya ce duk wannan abin ba shi ba ne yanzu. Yawa, shi kawai abin da yake tunani shine Manchester United, kuma yana bayyana cewa a wannan mataki ba wai maganar salon wasa ko dabarun wasa duk ba shi ba ne. Ya bayyana cewa yanayin yadda 'yan wasan za su mai da hankali ne su taka masa rawa shine abin da yake buƙata. Yanayin yadda za su nuna da'ansu da ɗabi'ansu tare da halinsu a cikin filin wasa shine abin da zai tasiri na ganin ya cimma abin da yake buƙata. Da gane cewar mutumin ya san me yake kenan ba, maganar gaskiya kenan. Yawa, amma kare irin da Ten Hag. Ka kasanta na ga rudewa yi, kuma shi matsalan shine bai iya turanci da kyau da zai iya wannan bayanin ba, kuma gashi shi yana jiji da kansa, yana ganin cewa shi jan wuya ne. Akwai ina ga maganar da muka a rediyo da safe ne da yake ba mu labari, yake cewa idan Messi lokacin da Ernesto Valverde yake horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, za a je a zauna ana gana da 'yan wasa, mai horaswa yana bayani, sai ga Messi a can gefe yana zaune yana kiran matansa da yaransa suna waya. Shi yana zaune a gefe kawai yana waya, hankalinsa a kwance. Na ce masa to dama maganan gaskiya, me za ka ga Messi a ƙwallo? Me za ka ga masa? Duk ɓata lokacin ka zaka shi kawai, sai dai an zo lokacin wasa ka ce masa baba je ka min abin da ka saba kawai, kai ne kaɗai fatan me yake kanka, je ka ci min wasa. To shi kuma ɗayan buɗan bakinsa sai ya ce ai da Ten Hag ne a wannan wurin zai nemi ya ga Messi maganan banza. Na ce zai aikata, saboda haka yake shi halin banzansa kenan da kuma shegen taurin kai da yana ganin kowa a ƙasansa yake. To Amorim a wannan mataki ba haka yake ba. Akwai bambanci ƙwarai da gaske tsakaninsa da mai horaswa Erik ten Hag. Ya bayyana cewa ya shirya, ya bayyana cewa sun shirya tsaf tare da mutanensa na ganin sun zo duk matakin da ake buƙata, saboda ya zama da cewa duk wani ƙalubale da duk wani abu da zai biyo hanyarsa a wannan ƙungiya ta Manchester United za su dama su shanye. Ya ce sun shirya tsaf a cewar mai horaswa Ruben Amorim a wannan mataki. Kalamansa sun burge ni. Ganawansa da manema labarai na farkon nan dai wato da ƙungiyar ta Manchester United sun burge ni ƙwarai da gaske. Ya nuna ya shirya, ya nuna ya shirya, amma ba daga nan take ba. A da daga hutun wasannin ƙasashe tukuna, ka san a wasannin sa 10 na farko zai tunkari City, zai tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ina ga har da Liverpool ba. To ka gani abin da Liverpool sun buga da Liverpool, a Liverpool sun casa su ƙarƙashin Ten Hag. United sun da kuma kai mu ajiye United mu je ɓangaren Manchester birni bar ƙauye. Yawa, mu je birni a wannan mataki a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Duk da na ga shugaban buga bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United IB na ga maka ya turo dogon bayani wa Alhaji Aliyu, Alhaji Aliyu Gombe ba na mahuta, wallahi ya tura masa bayani ya ce sako ba za su yarda da cin kashin da ake musu ba. Nace masa ai haƙuri, za mu gana da shi kuma dole zai ba da haƙuri, dole sa za mu neme shi ai. Ya ce wasu shekara nawa ba su ci kofi ba ko? To shikenan. Kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City an bayyana cewa a wannan mataki ta rubuta takarda wa jerin ƙungiyoyi 19 da suke gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, har ma da hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila baki ɗaya. Takarda ne na gargaɗi saboda yanayin sauyi da aka kawo dangane da mutane da kamfanonuwa da suke ɗaukan nauyin abubuwa a cikin waɗannan ƙungiyoyi baki ɗaya, inda suka bayyana cewar tabbas wato wannan bayani da aka fito da shi sabo tabbas babu gaskiya a cikinsa, babu kuma adalci a ciki, na ganin cewar an tafiyar da abubuwa ba tare da an sahalewa mutane a gasar ajin Premier ba, akwai matsala a cewar sansanin ƙungiyar ta Manchester City. To suna ganin wannan sabon doka har yanzu da ake ƙoƙarin kawowa bai musu ba, saboda ka san su rikicinsu da gasar ajin Premier dama ya kare akan shin wannan maganar ɗaukan nauyin jirin ƙungiyoyi. An bayyana cewar a cikin wannan takarda da suka rubuta, Manchester City ta haɗa takardu peji 11 wanda ta karɓa daga hukumar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ranar Alhamis, inda ta saka wannan takarda a ciki na ganin cewar sun kare kansu tare da bayyana duk wani mataki da ake ciki a halin yanzu dangane da ƙorafe-ƙorafe da kuma abubuwa da ake ɗora ƙungiyar ta Manchester City na ganin cewar tana yin laifuka waɗanda take ganin duk maganganun banza ne, ba ta aikata waɗannan laifuka ƙwarai da gaske. Ka san me matsalar ne? Faɗa faɗa aljani ba riba, wallahi. Faɗa da aljani ba riba. Za su gama duk rikicinsu da hukumar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, a ƙarshe sai a zo a yaya.
Sai ga sun zo sun samu nasara a kansu shikenan, saboda su ne masu gasar. Amma su ma fa menene sunan su, City sun shirya saboda suna da kuɗi kuma suna da lauyoyi, suna yin duk abin da suke so, duk ba abin da ba sa yi. Amma dai faɗa da aljani ba riba, wallahi tallahi. Kamar a Najeriya ne kace za ka yi faɗa da gwamnati, ka san ƙarya kake yi, sai dai ka lallaba kawai ka je kai abin da ka ga dama shikenan. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Yusuf sarkin yaƙin Arsenal kai kuma bana Mubarak bana na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shine mayar maka da martani, ya ce babu yanda za a yi ka zo ka dinga surutu kana cewa wai za ku sayan system, za ku yi waye saboda labaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Yace wallahi ba zai yi ba. Ya ci abin da ya sani shine ma in ransu ya ɓaci za su iya saya na su kafin farashi na cewa duk wanda yake so yi magana kan ƙungiyar sai ya biya wannan kuɗin kafin a zo a yi magana kan ƙungiyarsa. An ba haka ba kuma za a samu wani wanda zai dinga magana kan jerin ƙungiyoyin sauran, ni kuma a ware mu waɗanda suka biya irin wannan kuɗi wai dinga magana kansa. Nace masa a'a, ba za a yi haka ba, yau ba za a yi haka ba. A ci gaba da ba mutane abin da suke buƙata shine magana. Ni ba ni da farashi, ba za a iya saya na ba, saboda ni na mutane ne, ni na kowa ne. Yawa ko sani na kwama ya gani sai ya ɗaga min kafa sosai ma kuwa. Amma dai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal rikici duka ya ƙare akan ta yaya za a yi a maye gurbin Edu a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Arsenal an bayyana cewa ta shirya tsaf ta duba cikin gida da kuma fita ƙasashen waje ta binciko wanda zai maye gurbin Edu. A gasar ajin Premier akwai mutane da take kallo, musamman Phil Giles, wanda an bayyana cewa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford yake, kuma ƙungiyoyi da dama suna kallon sa, wanda ana ganin cewa wannan mutumin idan Arsenal ta same shi tabbas zai taimaka mata a yunkurinta na ganin cewa ta maye gurbin Edu a daidai wannan lokaci. Wasu da suke da kusanci da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal an bayyana cewa sun kawo sunan tsohon ɗan wasan tsakiya na Arsenal Richard Hughes, wanda an bayyana cewa shi ma mutum ne da ake ganin akwai guduma na musamman da zai iya bayarwa a wannan mataki. Saboda yanzu haka yana aiki tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth a matsayin daraktan ƙungiyar, kuma daga nan ana lissafin cewar ya tsallake ko in ce yana shirin tsallakewa dangane da daga ƙungiyar ta AFC Bournemouth ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan shekara. To kaga idan Arsenal ta su ɗauki shi ta yunkura kenan ba tare da ɓata lokaci ba. An bayyana cewar Arsenal ɗin tana yunkuri da ganin cewar ta koma matakin kawo daraktan wasanni wanda zai mai da hankali kan tawagar farko na ƙungiyar ta maza ne kawai. Shine abin da suke ƙoƙarin yi a halin yanzu. An bayyana sunan Pa Mertesacker, tsohon dan wasan baya na ƙungiyar, da Claire Whitley, wanda an bayyana cewa su ne mutane biyu da ake tunanin ɗaya daga cikinsu zai karɓi aikin kula da ƙaramar ƙungiyar ta Arsenal na matasa da kuma ƙungiyar mata, kamar da waɗannan rahotanni suka tabbatar. Lokacin da Edu ya yanke hukuncin barin Arsenal, an bayyana cewa ya zauna ya nazari akan lamarin, saboda ya lissafa ya gani cewar tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta riga ta shirya na ganin cewar ko babu shi za ta yi dogon tafiya a dukkan abin da take buƙata. Kuma an bayyana cewar ba wani mutumi ba ne yasa yanke wannan hukunci illa iyaka Jason Eto, wanda sun yi aiki shekaru 5 tare da Edu a cikin sansanin ƙungiyar. An bayyana cewar Edu yana ganin ya riga kammala shirya shi ya maye gurbinsa a cikin togar ƙungiyar ta Arsenal ya ci gaba da wannan aiki. To idan Arsenal tana so ta ajiye wannan bawan Allah wato Eto, an bayyana cewar hakan zai nuna cewar ƙungiyar ta yi nazari mai kyau, saboda ana lissafin cewar wannan mutumi shine daraktan da ya kamata ya cike wannan gurbi da Edu ya tafi bari a cikin ƙungiyar ta Arsenal, wanda an bayyana cewar za a ba shi dama ya yi yunkuri na ganin ya cimma wannan gurbi, wanda wasu mutane suna ganin cewar watakila yana iya zuwa masa da wuri saboda bai shirya ya kama wannan aiki kai tsaye a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kamar da bayanan suka tabbatar ba. To dai kaji yawa bayani kenan. Aito an bayyana cewar a wannan mataki ya kasance kusan mataimakin daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na shekara guda har da rabi. An bayyana cewar a halin yanzu Arsenal a wannan mataki ko a jikinta, saboda tana ganin ko ina ne ta yi ruwa kawai rijiya ne, saboda wannan mutumi ana ganin cewar shine mutumin da ya dace na ganin ya taka rawa domin ya tallafa wa wannan ƙungiya in har an zaɓe shi, ko idan ma ta yanke hukuncin fita ƙasashen waje tabbas za ta cimma abin da ta saka a gaba, saboda ana ganin za ta samu fitacce wanda zai tallafa ƙungiyar ta inganta lamura kai tsaye kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Amin leƙa ko ina ko? Mun shiga Madrid, mun shiga Manchester United, mun yi City, mun dawo Liverpool, mun yi Chelsea gabaki ɗaya, mun dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Mun yi magana kowa ƙwarai da gaske. PSG babu komi, duk da na ga Bashu ya zo da korafinsa da sanyin safiya yana cewa ba a kyauta musu ba, nace masa kwantar da hankalinka. Wannan shine na farko, kuma dole za a tafka muhawara. Ba ma san maganar liga ne, ka bari sai an zo gasar zakaru.
Nan ne zaka zo duk da ma PSG ba sa komai a gasar ci, wallahi PSG kai. Ko a ɗan Bauchi ma dai na je na haɗa wata ƙungiya muna iya duke wannan shirman PSG, billahi. Shi ne kawai abin, amma dai bari mu ga yadda lamarin zai kasance. Kai a daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.